أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci domin tattaunawa akan wannan halka mai tsada muhimmiya. Jan kunne na ƙarshe wanda ya gangaro daga shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ga sarkin Makka da ɗansa Muhammad ibn Salman. Idan ba ku manta ba, shekaru 3 baya da suka wuce an kashe wani fitaccen ɗan jarida mai suna Jamal Khashoggi. Jamal Khashoggi. Wannan mutum Jamal Khashoggi wani fitaccen ɗan jarida ne da ya fice wajen adawa da gwamnatin ƙasar Saudiyya, kuma ya fice wajen tona asiri tare da yin sharhi akan yarima mai jiran gado Muhammad ibn Salman, ɗan sarkin Makka. To tun a lokacin gwamnatin Donald Trump, gwamnatin Donald ɗin ta yi watsi da lamarin, bata mayar da hankali wajen binciken shi Ibn Salman ɗin ba game da kisan, tare da cewa an ɗora tuhumar kisan a kansa. To gwamnatin Saudiya ta fito ta barranta da dukkan aniyarta daga kashe Jamal Khashoggi, a inda ta bayyana cewa ba ta da sa hannu, babu sa hannunta kwata-kwata a kan kisan shi wancan ɗan jarida Jamal Khashoggi. Tare da cewa gaba ɗaya al'umma ta raja'a akan cewa Ibn Salman shi ne ya sa aka kisan, duba da adawar da ke tsakaninsa da shi ɗan jarida ɗin. Haka kuma ƙasashen duniya suka sa ido akan al'amarin, suka sanya mafi girman tuhumar su akan gwamnatin Saudiya ɗin cewa da sa hannunta aka yi wancan kisan gilla. Wannan shine Jamal Khashoggi tare da matarsa a lokacinsa na ƙarshe, lokacin da yake shiga ofishin jakadancin Amurka da ke a ofishin jakadancin Saudiya da ke Istanbul. Gashi nan kamar yadda kuke gani yana ƙoƙarin shiga, shine nan. To Ibn Salman shine wanda aka fi ɗora tuhumar kisan a kansa. Shine wanda yake da sa hannu wajen kisan, domin tsantsar adawar da shi wancan Jamal Khashoggi yake nunawa ga shi Ibn Salman. Haka idan ba ku manta ba, a lokacin da Joe Biden yake kamfen a lokacinsa na ƙarshe-ƙarshe dab da yin zaɓe, ya bayyana cewa daga cikin ayyukan da zai idan ya ci zaɓe, zai uƙuba ga ɗan sarkin Makka Muhammad Ibn Salman game da kashe Jamal Khashoggi, haka game da kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba a ƙasar Yaman. Duk waɗannan abubuwan Joe Biden ya lissafa a lokacin da yake kamfen na ƙarshe-ƙarshe game da wato Ibn Salman, cewa dole ne sai sun yi wa Saudiya uquba, kuma tun a lokacin ya bayyana cewa za su yanke alaƙa da ita ƙasar Saudiya ɗin. To a wata tattaunawa ta musamman da gidan talabijin ɗin Amurka ya da shugaban ƙasar Amurka ɗin Joe Biden, ya sake magana a kan ita Saudiya da kuma ayyukan laifi da Ibn Salman ɗin ya aikata a lokacin mulkin marigayin shugaban ƙasa, ko mu ce shugaban ƙasa wanda tubabben shugaban ƙasa wanda ya wuce ce Donald Trump. Domin kyakkyawar alaƙar su da shi Donald ɗin ta bayi ga ɗaure musu gindi wajen yin wasu abubuwa waɗanda suke zalunci ne ga jinanan al'umma, kamar yadda shi Joe Biden ya bayyana a tattaunawar da gidan talabijin ɗin Amurka ta yi da shi. Tattaunawar dai ta biyo bayan wata waya ta sirri da aka samu tsakanin sarkin Makka da shi Joe Biden, wanda wannan wayar kaɗai da suka yi ya isa ya haifar da kace na ce, domin ba a san me suka tattauna ba. To amma duk da wasu suna cewa wato tattaunawar ba wani abu ba ne ba, wato saniya ce ta yi mai ake cewa saniya ce ta yi naƙuda kuma ƙarshe ta haifi ɓera, ma'ana an sa ran a ji wani abu wanda yake muhimmi, amma dai ba wani abu ba ne wanda zai biyo baya, wani abu ne wanda yake ba wai muhimmi ba. Haka wasu suka riƙa zato. Amma kuma daga bisani bayan an tattauna da Joe Biden, sai ya bayyana abin da yake saɓanin abin da mafi yawan mutane suke zato. A lokacin da 'yan jarida suka tambayi Joe Biden game da ko zai iya faɗin abin da suka tattauna da Malik Salman, sarkin Makka, ya bayyana cewa na ce da shi ne lallai ne sai mun yi muku uquba, sai mun ladabtar da ku akan haƙuƙuwan ɗan adam da kuka take a ƙasarku da kisan zalunci da kuka yi wa wasu mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wannan shine abin da Joe Biden ya faɗa a fili ba tare da ya ji tsoron wani ba ko ya yi jin kunyar wani ko yawa wani kara ba. Ya ce ya bayyana cewa sarkin Makka cewa sai sun ɗau mataki akan Saudiya akan abin da ta yi.
Sannan daga cikin kalamansa ya ce, "Da uban nake magana ba da ɗan ba, da uban nake magana ba da ɗan ba." Almuhim, waɗannan kalamai na Joe Biden kalamai ne masu girma, kalamai ne da dole za su tsura cikin Muhammad ibn Salman, saboda taso da maganar kashe Jamal Khashoggi wani sanadi ne mai girma na gushewar shi Ibn Salman. In muka duba, za mu ga cewa Muhammad ibn Salman ya sa an kashe Jamal Khashoggi ne saboda da zai ba shi matsala wajen ɗarewa kujerar mulki bayan mutuwar mahaifinsa a matsayinsa na yarima mai jiran gado. Domin abubuwan da yake bankaɗowa game da shi abubuwa ne da za su hana shi a haye karagar mulki bayan mutuwar mahaifinsa. To haka lamarin rayuwa take, sau da yawa ɗan adam zai gudun gara ya tadda zago. To abin da ya faru ga Muhammad ibn Salman kenan. A zatonsa kashe Jamal Khashoggi shine maslaha, shine kaɗai zai zame masa rigakafi wajen hana shi hawa kan kujerar mulki. To kuma sai gashi cikin ikon Allah ya zama babbar sila. Idan ba wani ikon Allah ba, to zai wahala matuƙa ku ga Amurka bata ba wa Ibn Salman tangarɗa wajen haihuwa kujerar mulki ba, duba da wannan kisa da aka yi wa Jamal Khashoggi. To wannan shine abin da bai sani ba kuma yake niyyar faruwa a yanzu. Kuma wannan abin ta yiwu Allah ne yake so ya ladabtar da shi ɗin, domin galibi masu mulki sukan yi amfani da mulkinsu wajen zaluntar mai ƙaramin ƙarfi. Ko da a ce wancan mutum ya yi waɗancan laifuka, to bai cancanci a masa kisa ba. Kamata yi gwamnatin ta Saudiya za ta iya kama shi ta ɗaure shi ko ta ɗau matakan dai da suka dace akan tona asirin ƙasarta da yake yi. Wallahu alam. Almuhim, an kashe shi wancan bawan Allah a wancan lokaci, kuma gashi kisan ya zama matsala ga shi Ibn Salman. Na ambaci cewa ta yiwu Allah ne yake so ya masa uquba, domin ƙa'ida ce dama suna cewa man ajjala shay'an qabla awani uqiba bi hirmani. Duk wanda ya gaggauto da yin abu kafin lokacinsa, akan masa uquba ta hanyar haramta masa abin. Duk wanda ya yi wata hila wajen yin wani abu, suka ce wato umila bi naqidi qasdihi, sai a yi masa mu'amala da kishiyar abin da, ko uqiba bi naqidi qasdihi, sai a wa mutum uquba da kishiyar abin da ya nufata. Kamar mutum ne ya kashe mahaifinsa don ya ci gado, to ƙa'ida a rabon gado shine za a haramta masa cin wannan gado, domin akwai abin da ainihin wato ko ake kiransu da suna mawani'ul irth, abubuwan da suke hana gado. Aka ce wa yamna'ul shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi. Ka gani? To daga cikin ilal ɗin akwai qatlun, kashe rai, ka kashe wanda zaka gada. Kamar yadda da ya zo a cikin littafin Ar-Rahabiyya, ya ce wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini. Kaga kenan kashe wanda zaka gada sababi ne na ka ainihin wato ko a haramta maka wannan gado na wannan mutum. Almuhim, uquba ce ga Ibnu Salman in hakan ta kasance. Bari mu duba takardar da a cikinta ne Amurka ta tabbatar da hukuncin cewa Ibnu Salman shine yasa aka kashe Jamal Khashoggi, gwamnatin Saudiya tana da sa hannu a kisan nasa. Idan muka duba wannan takardar, za mu ga cewa Amurka ce ta saki kuma ta fitar da cewa ta yanke, wato takarda ce ta tabbatar da cewa gwamnatin Saudiya tana da hannu a kan kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi. Wannan ita ce takardar. To kuma bayan bayyanuwar wancan hukunci a wannan takarda da kuke gani, za mu samu ministan harkokin gida na ƙasar Amurka ya yi wani jawabi inda yake bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka ya tattauna da ainihin sarkin Makka, shi kuma shi ministan harkokin cikin gida ɗin na Amurka ya tattauna da takwaransa na Saudiya. A to duk waɗannan maganganu da ya yi maganganu ne dai akan abubuwan da ake jingina shi Ibn Salman ɗin, wanda a matsayinmu na masu hankali za mu iya hango wani abu. Ku yi tunani da kyau, za ku gane cewa an riƙi kashe Jamal Khashoggi a matsayin wani makami da za a yaƙi ƙasar Saudiya wajen a sata ta yi wani abu da ake so, ko dai ta yi ko kuma a ci gaba da zartar da wancan hukunci, wato a ci gaba da motsa waccan shari'a ta wancan Jamal Khashoggi har ya bayi ga a gushewar mulkin ainihin wato Salman da 'ya'yansa daga Makka. Za su iya kawar da shi kamar da suka kawar da Saddam Hussein, su kuma kafa wata gwamnatin a ƙasar Saudiya ɗin daga 'ya'yan Saudiya ɗin. To kaga wannan shine sha'anin Amurka. Bari mu saurari bayanin wannan minista na harkokin cikin gida.
President engaged, as you know, with King Salman. I've spoken to my counterpart, the foreign minister, and Secretary Austin has spoken to his counterpart, who happens to be Mohammed bin Salman.
To, kamar da muke gani a nan, wannan hukunci ya gangaro daga Office of the Director of National Intelligence na ƙasar Amurka a ranar 25 ga watan Fabrairu a 2021. Kaga kenan kwanaki a nawa kenan? Kwanaki 3 baya da suka wuce kenan. To, a cikin wannan takarda ne aka yi wancan hukunci, wanda kuma za mu samu akwai wasu abubuwa waɗanda aka goge. Idan ka duba ƙasan kwanan watan da aka sa, za ga an yi wata baƙar inuwa, an rufe wani abu. To, dawo ƙasa kuma ma, ka ga nan inda aka sa "Assessing the Saudi government", nan ma an ɓoye wani abu. To, duba duk inda ka ga an yi sa baƙin abin nan an rufe, ainihin wato wasu maganganu ne da sirri ne na America ba sa so a gani, akwai abin da suke nufi. To, wannan shine. Amma duk inda ka ganin an yi magana akan Jamal Khashoggi, to haka in ka duba duk dai maganganu ne a kai, amma akwai abubuwan da aka rufe. To, nan sunayen mutane ne da aka lissafa sun yi kisan, amma an ɓaɓɓoye lambobin da wasu abubuwa da ba a san me ake nufi ba. Ga wani nan mai suna Saudi Alqahtani, Mahir waye ma Mutrif, ga su nan dai a jere. Waɗannan mutanen su ne mutanen da ake tuhuma da suna da sa hannu a wannan zalunci na kisa. Mutane ne ɗaiɗai har mutum 67 daga cikin 'yan ƙasar Saudiya waɗanda ake tuhuma da sa hannu a kashe Jamal Khashoggi. To, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kyauta. A ƙarshe dai muna ƙara jaddada cewa ainihin Amurka tana tatsar ƙasar Saudiya ne kafin lokacin kuma a yanka ta zo. Saniya ce take tatsa kafin lokacin yanka saniyar ya zo. Kuma tabbas wannan hukunci da aka taso da shi na kashe Jamal Khashoggi tare da yin waccan waya ta sirri, akwai wani abu ɓoyayye wanda mutum zai iya tahmini, zai iya yin hadis alhadis, ka me ake cewa da Hausa, kintace, ka gano cewa ana so a tirsasa Saudiya ne wajen biya wa Amurka ɗin wasu buƙatu. Idan bata yi ba, za a yi amfani da waccan ƙadiyya da irin waɗancan a jara'im da ake tuhumar Saudiya da aikatawa wajen tumɓuke ta daga mulkin ƙasar, kuma tare da kafa sabuwar gwamnati kamar da ya faru ga gwamnatin Saddam Hussaini. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kare ƙasashen musulmi daga tuggun a Turawan yamma. Wannan shine ƙarshen wannan halka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.